Sunana Fatima Abdullahi, ina zaune ne a Rigasa Hayin Malam Bello, layin Gangarida.
Malama Fatima, menene ya faru ne?
Mahaifin yarana ne yake lalata da yarana su biyu mata, babba 'yar shekara 7, ƙaramar 'yar shekara 3. To lokacin da na fahimci yana yin lalata da su, ita ƙaramar ne ta fara nuna min alama, saboda ya tafi ya daɗe watan shi 3 kuma wata 1 yake yi. Shi ya sa ma har na sani, saboda abin ya zama musu, an daɗe ana yi, ya zama musu jiki. To bayan na san haka da ya zo shi, na sa yaran a gaba akan mu yi magana ni da shi akan me za a yi, ga abin da yara suka ce min. Sai na mai magana, ba na so irin maganan ta zama babban magana tsakanin ni da shi. Na ce ga abin da yara, na tambayi yara a gaban shi suka ce ga abin da abban mu yake yana sa mana tilla a gaba da baya da baki yana ji. To sai a lokacin da irin ya nuna tashin hankali bai yi ba, kawai ya tashi je ya face hanci ya dawo. Wai me muke cewa ba yana nuna bai ji ba ma. Sai na ce abin da ka ji ne, abin da kuma kai Allah ya maka. Mun washe gari asuba sai ya kira abokin shi ya zo shi, akwai fa matsalar da yake faruwa a gidan shi. To da ya zo shi, abokin ma ya zo shi ya kira yaran, yaran suka sake faɗa a gaban shi. Sai yake cewa shi bai taɓa ma ko zina ba, kuma sai yake tambayan ita babban, wai abba ba biyu ba ne a gidan? Ta ce eh, abba biyu. Sai ya ce to waye? Sai ta ce abban mu. Shine sai ya ce ai abba biyu ne a gidan, akwai wani abba ma shi ma zai iya. Na ce yaron ɗan shekara 1.5 ne, ko kaciya, wai ai yana da kaciya. Na ce to ko kaciya ma ba a masa ba, yaro ne shekara shi 1.5. To a matsayin shi na mahaifi na ce mu je asibiti da yara a gwada su a duba su menene matsalan su ma, tun da gashi nan tabbas a buɗe suke, to wani matsala? Sai ya ce min shi wannan damuwa ta ne ba nashi ba. Ya ɗau takarda saki ya ba mu abokin shi, abokin shi ya miƙo min takarda, shi ga saki ya sake ni saki ɗaya. Mu je asibiti kuma ya ce shi ba zai je ba. Na tambayi abokin na ce to ya san human right? Sai ya ce min eh. Na ce to ina so in je. Bayan sun fita da abokin, sai abokin ya dawo, suka ɗauke ni suka kai ni gurin wani boka. Wai aljanu suke damuna, sa'annan yaran ma aljanu suke damunsu, in ji shi wancan ɗin kenan inda aka kai ni. Aljanu suke damuna, ya min tambaya bana ciwon kai ina yi, to ai wannan sharrin aljanu ne, aljanu ma za su iya buɗe yara a gani kuma a buɗe suke, don haka wannan aljanu ne, sharrin su ne. Sa'annan shi kuma baban sai a lokacin sai ya ce ai pampers ma zai iya buɗe yara, gashi nan ya duba a intanet ya gani.
Yanzu babban abin da zai ba mutane mamaki da farko, Malama Fatima, wannan miji naki na da shi ya haifi yaran ko zuwa da su gidan kika yi?
Shi ne ya haife su, mahaifinsu ne, shekaran mu 9 da aure, su kaɗai ne kuma yaransu.
Shekara yaran nawa?
Shekara 7 da shekara 3.
Amma yaran nan sun fito sun faɗa miki da bakin su wannan abu da yake faruwa da mahaifin?
A gabansu har yana duka, har sai da ya fasa mata baki ita babban, fuskarta har yatsunsa a gasunan saboda dukan da ya mata akan ta ce shi ne. A gaban kuma abokin shi aka yi.
Wasu za su yi mamaki a wani irin gida kuke zama kuma a wani ɗaki suke zama har wannan abu ke faruwa baki sani ba ke?
Ɗakin mu ciki da falo ne. Ni ina ciki, yadda suka ce ina ciki sai ya jawo ƙofa, dama yana yin wannan ya ce shi zai kwana da yaransa ko abu kaɗan dai zai dawo falo ya kwana da su. To ba na kawo wani abu saboda mahaifi ne. Sai ya rufe ƙofa, sun ce ya rufe ƙofa yake sai ya yi, ni kuma ina ciki. Kuma sun ɗauko wani mai epidenkirin sun ce irin man yake shafa musu idan zai yi, amma ba shi ba ne. To kuma lokacin da abin ya faru da ya yi sakin ya ce in dai zauna in idda, daga baya ya ce in bashi yara, abokin shi ma ya zo shi ya ce kuma sai na bashi yara. To shi ne da wani bawan Allah ya tsaya ma, ya ce shi ba zai yiwu a ba da yara ba, don da har zan tafi gida. Ba zai ba da yara ba, za a ba da yara ba, zai tsaya ma akan maganar na. Aka kai gurin su Malam Kamis Almisiri, suka ba da kuɗi muka tafi asibitin Dutse Yusuf Ɗan Tsofo. Aka je aka yi test ɗin yara, aka tabbatar ya buɗe su gaba da baya. A nan asibitin ne suka ce gashi nan ma yana ma shan gaban su, sabida haka yasa suke jin sha'awa, ya buɗe musu gurin sha'awarsu.
Wato gaba da baya yana yi musu kamar luwaɗi kenan?
Gaba da baya tabbas. Ita babban ma sun ce babu ma budurci a jikinta, dukansu ma sun ce babu, sabida ya daɗe yana yi wannan, an daɗe ana yi, babu wani alama da ya nuna a kwanan ne, an daɗe ana yin Abin da yake faruwa.
Amma Malama Fatima, babu matsala da ta taɓa faruwa tsakaninki da mai gidan naki har yake barin ɗaki ya tafi gurin wa'annan yara a falo?
Ni dai tun da nake da shi, tsakanina da shi kutatar baki bai taɓa haɗa ni da shi ba. Ni dai kawai na san shi mai irin son girma ne dai, ina dai kuma ni kullum dai ni ce a ƙasa da shi dama. Kullum dai ni dai haƙuri nake yi da shi, sabida irin halin shi dai sai a hankali, bai da irin kula da mace hakan nan, ya nuna irin ko da ciwo ne ya ce a ina ciwo, ya nuna kula a kaina babu shi. Ni dai gaskiya ga ni dai tsoron shi nake, tsakani da Allah ina jin tsoron shi sosai.
Kina magana za ki koma gida a lokacin da aka samu matsala, ina ne gidan?
Gombe ne.
Ke yar Gombe ce?
Ni yar Gombe ne, daga ni hashi.
A can ya auro ki?
A can ya auro ni.
Amma ina yan uwanki?
Yan uwana suna nan a Pindiga, su ma yan Pindiga ne. Lokacin da abin ya faru ban faɗa musu ba, amma shi ya je ya faɗa, ya ce sharri na masa. To kuma ni ban faɗa a gida ba saboda gudun tona ma yara na asiri. Dai ni nake gani gara in rufe maganan zai fi. Kuma ita wannan shi wanda ya tsaya min akan magana ya nemi yan uwana akan su shiga, to amma kuma hakan bai faru ba gaskiya.
Yanzu bayan an je an gwado wa'annan yara, asibiti ya tabbatar da a gwaji cewa an samu matsala, me ya faru?
Asibiti ta tabbatar, sai asibiti suka ce su wannan magana sai an sa 'yan sanda a ciki. 'Yan sandan Rigasa aka je aka nemo su, suka zo suka sa hannu aka ba da result. To daga nan sun kira shi ya zo, ya ki zuwa. Sai suka kira shi abokin nashi da yake damuna in bashi yara, suka ce kar ya ƙara maganan yara. Sai aka mai da kes ɗin, aka mai da shi can abin nan headquarter State CID Gabasawa. Nan ma suka kira shi ya zo, ya ki zuwa. Aka ce za a rubuta leta, aka ba da kuɗi aka rubuta leta akan a kawo shi. To aka ce ma yana Gombe, a yi kuɗin mota da, sai aka ce kuma ya tafi. To kafin a kai an kawo shi ko an kai letan, sai aka kawo min sammaci cewa ana neman na a kotun hayar Rigasa, ana nema na akan yana so kotu ta karɓa masa yaransa.
Ba ma akan maganar lalata yaran ba?
Bai yi wannan ba, kawai ya ce yana so kotu ta karɓa masa yaransa a hannuna.
Me 'yan sanda suka yi tun da sun kira shi bai zo ba har karo biyu?
Sun ce a rubuta leta, an rubuta leta kuma har sau biyu, kuma duk ba a kawo shi ba.
Kuma ba a kamo shi ba?
Ba a kamo shi ba.
Amma yana Kaduna ko ya koma Gombe?
Baya Gombe, amma abokin shi dai ya ce wai yana aiki a Lagos. Ni kuma sani na a Adamawa yake, custom ne, ma'aikacin custom ne. To aikin dai a Adama na sani, amma ya ce wai yana Lagos ne. To kuma bayan 'yan sanda akan an tura laita, to ranar zuwa kotu na je kotu su uku duk bai zo ba. Sai alkali ya ce a yi watsi da shi, ni kuma in juya ƙara. Shi alkali ya bani shawara in juya ƙara, alkalin kotun Rigasa shari'a court, wannan Ɗahiru Bamalli, sai ya ce in juya ƙara.
Ya ne ki juya ƙara?
In me da sa ƙara ni a tun da an yi watsi da nashi, in sa ƙara na.
Tunda ya kai ƙara ya ki zuwa, an yi watsi da ita, ke kuma yanzu ya zama ke kike ƙarar shi.
Yanzu ya zama ni nake ƙara. Aka ba da 3,500 wanda ya tsaya min, aka sa ƙara na. To amma ba a bani takardan ƙara da na yi ba. A jikin takardar nashin aka rubuta min ranar komawa. Mun koma.
Da me kika yi ƙarar shi akan maganar yaranki?
Akan maganar ya lalata min yara na yi ƙarar shi. To bayan an zo kotu su uku, na uku sai ga lauyan shi ya turo wani lauya, wai suna neman sulhu. Sai alkali ya ce, sai na ce ni ban amince ba. Aka ce to ana buƙatar shi. Sake zuwa, sai kuma lauya shi ne ya zo shi, Murtala Baba Ibbi sunan lauyan shi. Da ya zo shi sai ya ce su sulhu suke so, ana buƙata a yi sulhu. Sai alkali ya ce ya amince, sulhu yana da kyau. Ni ce ban amince ba. Ya ce ga nan mufti na sa shi a tsakiya, shine babanki, a yi sulhu, idan bai yiwu ba a dawo kotu. To ranar sulhu 'yan sanda dama su kes na hannunsu, suka zo suka kama shi.
Suka kama tsohon mai ɗakin naki?
Shi tsohon mijina suka kama shi da dambe ma, sai da har rigan shi ya yage, ya ki shiga mota. Ana zuwa police station kuma mun je mu mun bi su, suka kira mu 'yan sanda suka ce mu zo mu. Mun je mu kuma sai gashi nan an zo wai an yi belinsa. 'Yan sandan kuma suka ce ya faɗa ranar da za a dawo police station. Ya faɗa ranar 12 ga wata. Ranar 12 ga wata Akan za mu koma ranar 12 ga wata, sai kuma ga takarda daga kotu wai ana nema na a ranar.
Amma tsaya tukuna, 'yan sandan ina ne?
'Yan sandan abu na wannan headquarter ne na Gabasawa.
Dama su ne suke ta neman shi nan bai zo ba?
Su ne suke ta neman shi, a nan ne aka rubuta laita har sau biyu.
An baki labarin dalilin da yasa aka ba da belin shi?
An ce wai akwai takarda, saboda lokacin da ya kai ƙara na an kawo wata takarda a nan High Court ya yi ta, wai 'yan sanda ya kai ƙara da Inspector Moses da Commissioner of Police da MA Gezawa da Dr. Shinkafi da ni Fatima Abdullahi muna damun shi akan matsalan iyalinsa. 'Yan sanda ina ruwansu da matsalan iyali? Don haka a daina damunsa. Takardan wannan ita ne ba a da daman da za a kama shi. Shi ne aka ce an yi belin shi, lauyan shi ya zo shi, amma bai hana su yi bincike ba, don haka ya faɗi ranar da zai dawo. Ya faɗi rana, amma fa suna buƙatar mahaifina, waliyina da nashi su zo akan magana. To mun je mu a ranar shine aka kawo min kuma takarda a kotu ana nema na. Shi kuma wanda Kotun Rigasa na Shari'a Court.
Wace kotun? Waccan da kika kai ƙara a baya?
Ita wanda aka fara, shi ya fara kai ƙara na, sai aka ce in juya, na juya.
Ya kai ƙara kika juya.
To ita ne suka neme ni suka ce ana nema na. To wakili na wanda ya tsaya musu ya ce min to shi zai je shi kotu, ni kuma sai in tafi police station, tunda kotu aini ne da ƙara zan iya tura wakili, shi kuma zai je a matsayin wakili, ni kuma in je ni police station. To ina police station aka kira ni aka ce an kama wakili na, an kai shi prison.
Shi wanda ya je wakilce ki?
Shi an kai shi prison. Ni ma na je ni na gama da police station aka ce ni ma an kama ni. Sa'an nan ita ma matar shi ta je shi ta washe gari da safe ranar 13 ga wata ta ji me ya faru, ita ma aka kama ta.
Matawa ne?
Ita matar wanda ya tsaya min wakili na ɗin.
Duk ukun aka kulle ku?
Dukkanmu aka kama mu, dukkanmu mu uku.
Wa ya kulle ku?
Shi alkalin kotun Shari'a Court Dahiru Bamalle na Rigasa.
Ya faɗa muku dalilin da yasa ya yi wannan kamu hannun mutum uku?
To, ni dai gaskiya ban san dalili ba, ni dai ya ce wai wakili na aiko na raina kotu. Me yasa na aiko wakili na? Shi ne dalili. Kuma ga mahaifin yara ran da aka kai mu prison, ga na yara a cikin kotu, amma ba a yi shari'a ba, amma an kai mu prison. Ya dai yi magana ya ce mu muna ya biye ma kadangarun bariki ne, muna yawo muna ɗaura musu ɗan kunnen gwal. Kadangarun barikin kuma su Malam Kamis Almisiriyu, akwai wani malami wai Malam Kamis Almisiriyu da kuma sakataren shi Malam Tahir Shedanu, mun biye musu muna yawo.
In ji wane wai?
In ji shi abin nan Ɗahiru Bamalli na Shari'a Court Rigasa, alƙalin kotun shi ne.
Shi alƙali. To da aka kai ku bursuna da cewa kun raina kotu, sai me ya faru?
Bayan mun dawo kuma sai kotu.
Kun kwana ne?
Mun kwanan mu uku a cikin prison. Ita kuma wanda aka kai ta, matar wanda mijinta ya tsaya ma, ita tana da ƙaramin ciki. Muna zuwa an kai mu prison ɗin nan, a ranar ta fara jini ya fara fita mata saboda tsoro da tashin hankali da ta samu saboda an kai mu prison. Kwanan mu uku a cikin prison, mu muke aikin gidan nan gaba ɗaya, saboda an ce idan ka je ka ku jarirai ne, yadda dai suka yi mana bayani, ku za ku dinga yin aiki. Har na ce musu a asibiti an hana ta aiki, ƙaramin ciki ne, sun ce dole sai ta yi. Hakan nan kwanan mu uku mu muke yin aikin gida, shara, mofin, shara ne mofin, sai ka yi sau tara da shara, ka wanke ɗaki, bayuka, ka yi sharan gida. Ba abinci, abincin bai da kyau. Haka muka je mu kwanan mu uku. Bayan cikin ya zube bayan mun fito daga prison, saboda wannan firgicin da wannan aiki da ta yi, sai da cikin ya zube.
Cikin zubewa yake nan.
Sa'an nan kuma mun zo mu alƙalin ya sake neman mu, wai an kawo wanda ya aikata laifin, shi ya ansa yayi sau ɗaya, ya kira wata rajistara ta zo ta ba da shaida wai ai an aikata, kuma ya ce shi ya yi sau ɗaya. Shi kuma shi dai wanda ya aikata sun ce wai wani ne ya aikata, kuma wanda ya aikata an kawo shi yaron ɗan shekara 7 ne.
Shi mijin naki. Wato an ɗauke laifin da kike tuhumar mijinki an mai da shi kan wani da aka zo da shi.
Haka ne, kuma ba tare da an yi shari'a ba, don ba a tambaye shi ko sau ɗaya ba a cikin kotu.
Daga ina aka zo da shi wanda aka ɗora?
Shi ma daga gidanmu yake, yaro ƙarami ne aka kawo shi.
Bayan kotunan ta muku wannan ɗauri na kwanaki 3 kuma kun fito, wani hali kuka shiga ko kuma me ya faru?
Ai da kotun ta kai mu prison, sarkin gangari da shi ne da ya je wani taro suka haɗu da Hajiya. Ya faɗa mata ga abin da ya faru.
Wace ce Hajiya?
Hajiya Sadiya Babaju Foundation.
Wato ɗaya daga cikin masu ƙungiyoyi masu zaman kansu kenan wadda ta shigo ta fara taimaka miki.
Yawwa, to ita ne ta yi ƙoƙari aka fito da mu daga prison. Ita ne kuma da bayan an fito da mu, saboda irin abubuwan da wahalan da ta shiga mun sha, ta ce in Allah da ba za mu ƙara ma koma kotun ba. Ta yi ƙoƙari ta je high court, aka dakatar da shari'an da yake, aka ce wannan ba shari'a shi ba ne. A ce raping, an yi lalata yara, ba shari'a na ƙaramin kotu ba ne. Aka dakatar da shi, ba mu ƙara zuwa ba. So bayan nan kuma aka ce to yara kuma ya riga ya ba ma mahaifinsa.
Wane ne ya ba su?
Shi alƙalin kotun Rigasa ya ɗau yara ya ba su a ranar da aka kai ma prison, ya ɗau yara ya ba wa mahaifinsu.
Yanzu 'ya'yan ba su hannunki?
Yanzu haka ‘ya'yana ba sa hannuna, saboda a lokacin sarki gangari da ya yi magana ya ce a bashi yara, bai kamata ana zargin mahaifi da lalata ba kuma a ce an bashi yara. To a karɓo yaran a hannun shi. To bayan nan shine aka sake kuma ba wa sarki gangari da takarda a kotun shari'a court na Rigasa, wai ana neman shi da yara. Yana zuwa aka karɓa yara. Sarki, mu muka baka yara, mun karɓa yara mun ba wa abokinsa, an ba ma abokin shi yara. Yanzu haka ban san inda yara suke ba, ban san a halin da suke ciki ba.
Banda ke, yana da wata matar ne?
Ni kaɗai ce.
Kuma aka ba shi yara, sun yi kwana nawa kafin aka ƙara dawo da su wajen sarki?
Ranar da aka karɓe su, ranar sarki ya je ya karɓe su ne. To bayan mun da prison kuma aka sake karɓan su aka ba wa abokin shi. Yanzu ban san halin da suke ciki ba.
Yanzu kwata-kwata ba kya ganin yaranki?
Ban san inda suke ba.
Kun yi magana da abokin nashi? Ki yi haƙuri. Yi haƙuri, shi abokin mijinki wanda aka ce an bashi. Kun yi magana don ki tabbatar suna hannun shi?
Ban mu yi magana da shi ba. Amma ba sa gurin shi, ban san inda suke ba.
Yanzu haka da halin da ake ciki, an ce kun canza kotu, kamar an ji lauyan shi mai ɗakin naki yana magana kun je kun canza kotu bayan ba a gama shari'a ba. Wanda kotu kuka koma?
Mun je kotu ne na kotun Dutse Rokorot, akan muna so a karɓa yaran a ba mu. To kuma yara kotu ta ba mahaifinsu. Ban san a halin da suke ciki.
To ita mai sabuwar kotun ta ce?
Sun ce ne suna buƙatar kofi na shari'a court na Rigasa. Suna so sai da shi ne su za su yi abin za su yi ƙoƙari a anso yara.
Yanzu a halin da ake ciki, ke yanzu wanne hali kike ciki bayan duk wannan matsala? Kun rabu da mijin kenan, kuma yanzu maganar kotun an kashe ta gasa, wannan takin kin samu kwafi ɗin da za a je a ci gaba da ƙara koko yanzu kuna tsaye ne?
Yanzu dai abin da ƙoƙarin da Hajiya Sadiya take yi kenan akan a samu wannan kofi, a samu a karɓo yaran, saboda ba mu san a halin da suke ciki ba, don kotu ta ce a koma ne 10 ga watan ɗaya, watan 2.
Kin yi maganar ƙoƙarin samun ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights a farko can, kin samu ganin su?
Ban samu ba.
Yanzu banda Hajiya ba wata ƙungiya da ke taimakon ki?
Babu, Hajiya ce.
Ya maganar su Malam Hamis Almisir wanda babban limami ne da kika ce ya shigo, shi me yayi, wani ƙoƙari yayi?
To shi ne Malam Kamisu ma yana nan yana ƙoƙarin shi akan wannan magana, kuma an ba shi takarda. Alƙali ya kai mai takarda akan dai ana neman shi a kotu. To kuma sabida Hajiya Sa'adiya ta je ta yi magana an tsaye da shi, ba su je ba. Kuma shi ma yana bayan mu, yana ba da goyon baya akan wannan magana, ba za a bar shi ba sai in Allah da sai Allah ya tabbatar da gaskiya akan wannan al'amari da ya faru.
Yanzu ke a ina kike tunda kin baro gidan mijinki, kuma shi wancan aboki ya koma yana tare da shi can gida, kuma tunda baki samu goyon baya ba Gombe baki koma ba, yanzu kina ina?
Yanzu ina gurin Hajiya Sa'adiya.
Menene takamaimai kike so a muku?
Ina so ne a bi min hakkin 'ya'yana da aka lalata su, mahaifinsu ya lalata su. A bi min haƙƙinsu, kuma ina roƙon al'ummar musulmi don Allah su taya ni da addu'a. Allah ya bayyana gaskiya, don Allah ku taya ni addu'a. Ya Allah, Ya Allah, duk wanda yake ƙarya tsakanin mahaifiyar yaran nan da mahaifinsa, duk wanda ya ƙarya ko ƙazafi, Allah ka tsine mai albarka, Allah ka wulaƙanta shi, Allah ka tozarta shi, Allah ka sa ya mutu wulaƙanci. Ya Allah, ka bayyana gaskiya. Allah ka bayyana gaskiya, Allah ka bayyana gaskiya.
Shi mai gidan naki an ce haɗa ko lauya, ke kuma ba lauya, har yanzu ba ki da lauya?
Ba ni da lauya, amma yanzu abin da Hajiya Zainab kenan ta yi ƙoƙari.
Tana ƙoƙarin nemo miki lauya.
Sabida tana Hajiya Sadiya tana ƙoƙarin ta samun min lauya ne, sabida ban da lauya. Amma ina neman sauran ƙungiyoyi na lauyoyi da ƙungiyoyi na musulmi su kawo min ɗauki. Ina cikin wani hali da ni da 'ya'yana. Ban san halin da suke ciki ba. Ku taimaka min, kuna da halin da za ku taimaka, na san za ku iya in kun ji kokana. Ku taimaka min don Allah, ku taimake wa'innan bayin Allah, yara ƙanana.
An kai shekara da fara wannan abin da rabo ku da mijin da wannan katakatar?
Ba a kai shekara ba.
Ya ƙara aure?
Bai ƙara ba.
To shikenan, wani saƙo kike da shi ga sauran al'umma?
Addu'a nake nema a gurin al'ummar musulmi. Ina buƙatan addu'anku. Don Allah ku dinga addu'a, Allah ya bayyana gaskiya, insha Allah gaskiya za ta bayyana. Allah kuma ya fitar da wa'innan yara a halin da suke ciki.